وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci na ranar Asabar 19 ga watan Jumada Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan 4 miladiya ta 2014. A wannan majalisi namu na mako-mako cikin karatun littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Ahmad ibn Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi, wanda ya rasu hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama tana da shekara 893. Wannan kuma shine darasinmu na 152. Za mu tashi akan hadisin Aisha. Akwai wata nuskha wadda ta nuna cewa akwai hadisin Anas gabanin hadisin Aisha. Hadisin Anas wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah a zaune tare da sahabbansa. To amma duk nusakh wanda na duba babu shi wannan hadisin. Musamman akwai nuskar da Siddiq Hassan Khan Al-Qinauji yayi masharhi Aunul Bari bi sharhi Mukhtasar al-Bukhari, to babu bi sharhi Adillat al-Bukhari, babu wannan a ciki, bai kawo hadisin ba. Haka nan da wata nuska tsohuwa wacce take da kyau ƙwarai da gaske, ita ma babu hadisin, shi yasa na rinjayar da cewa babu shi. Da haka za mu tashi hadisin Aisha. A Sahih Bukhari akwai hadisin, amma da alama shi Az-Zabidi ya cire shi lokacin da ya zo rere hadisan. A hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha ya ce, an Aisha radiyallahu anha zaujin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat kuntu anamu bayna yaday rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa rijlaya fi qiblatihi, fa idha sajada ghamazani faqabadtu rijlayya, fa idha qama basattuhuma. Qalat wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabih. An karbo daga Aisha radiyallahu anha zaujin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, matar annabi sallallahu alaihi wa sallama, annaha qalat tace kuntu anamu baina yaday rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance ina yin bacci a gaban annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa rijlaya fi qiblatihi, kafafuwa na biyu kuma a alƙiblarsa. Fa idza sajada, idan ya zo sujjada, ghamazani, sai ya zungure ni, faqabattu rijlayya, ni kuma in nade kafafuwana. Fa idza qama, idan ainihin ya tashi, basattuhuma, sai in buɗe su. Qalat tace wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabih, a wannan lokacin gidaddaji babu fitilu. Hadisin gaba shi ma hadisin ta ne, duk kuma magana ɗaya ce, don haka za mu haɗa da shi. Cewa anha radiyallahu anha anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli wa hiya bainahu wa bainal qiblati ala firashi ahlihi i'tirad al-janazati. Tace lalle manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah, wa hiya ita Aisha bainahu wa bainal qiblati, tana tsakaninsa da alqibla, wato.
Ta shiga tsakaninsa da alƙibla, ala firashi ahlihi, akan shimfiɗar iyalansa, i'tirad aljanazati, wato kwanciyar jana'iza, kwanciyar jana'iza wato a gicce. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabus Salah a ƙarƙashin babin as-salatu ala al-firash. Ya fitar da shi a gurare daban-daban, banda wannan ma ya fitar da shi a cikin Kitabus Sitra wa Abwabus Sitra, babu tatawwu khalf al-mar'a, da kuma abwabul amali fi salah, babu ma yajuzu min al-amali fi salati. Imam Muslim shi ma ya fitar da hadisin a cikin ingantaccen littafinsa ƙarƙashin a cikin Kitabus Sala a ƙarƙashin bab al-i'tirad bayna yaday al-musalli, kwanciya a gaban mai sallah. Hakanan Abu Dawud shi ma ya fitar da shi a cikin Kitabus Salah a cikin Sunan, ƙarƙashin babin almar'atu la taqta'u salah, mace ba ta wato ba ta sallah. Wan Nasa'i fi Kitab at-Tahara, Imam an-Nasa'i ma ya fitar da hadisin a cikin Kitab at-Tahara ƙarƙashin babu tarkul wudu'i min masir rajul imra'atahu, wato barin alwala yayin da mutum ya shafi matarsa, min ghairi shahwatin, ba da sha'awa ba. Haka na ya fitar da shi a cikin Kitabul Qibla, babu rukhsati fi salati khalfan na'imi, wato sauƙi, an yi sauƙi mutum yayi sallah a bayan mai bacci. Wani hadisi Aisha radiyallahu ta'ala anha, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tana ba mu labarin wani abu da ya kasance ya faru ko yana faruwa a ɗakinta a gidanta, wanda ita ce za ta iya labarta mana wannan, saboda tana ba mu labarin ƙiyamun laili ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da daddare a cikin ɗakinta. Don haka babu wanda zai iya ba da labarin in ba irinta ba, ko ita ko wata daga cikin matansa. Saboda daga cikin abin da yake tabbatar maka da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama mutum ne na musamman da Allah ta'ala ya tanade shi don ya zama jagora ga al'umma duka. Ba mutumin da aka sa wa ido kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane ne aka sa masa ido, ko iya wato 'yan layin su ne kawai za su sa masa ido, to sai ya tsantsargu. Haka ne, sai ya ji tsantsargu, kuma sannan sai dole sai an ɗanga wani abu na kasawarsa. To amma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama shine wanda duk duniya ta samu ido, komai nashi sai da aka faɗa, ko menene nashi sai da aka yi bayani. Hatta abubuwan da suke cikin gida a cikin ɗakinsa wanda ba kowa ne zai leƙo ba, to sai da matansa suka faɗa, ya yi kaza, yana yin kaza. Amma duk da haka, duk da wannan bayani, ba a samu wani abu na kushewa ba. To kaga wannan shi yake nuna maka cewa lalle zaɓaɓɓe ne. Aisha zaujin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama take cewa kuntu anamu baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ina bacci a gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa rijlaya fi qiblatihi, na miƙe ƙafafuwa na a daidai alƙiblarsa, wato a gicciye take kamar yadda ake kwantar da jana'iza, kamar yadda yake a hadisin ta na biyu. Saboda haka a gicciye take, shi yana gefe haka yana sallah, amma akwai ƙafafuwanta akan ga shimfiɗa ta take da ƙafafuwanta sun zo sun zoɓa har kusan inda yake sujjada. Saboda haka in zai yi sujjada sai ya buƙaci ta janye ƙafafuwanta, sannan sai ya yi sujjada akan wani ɓangare na shimfiɗar da take kwance a kai. Wannan ta sa Imam Bukhari ya kawo shi a ƙarƙashin wannan babi. Take cewa wa rijlaya fi qiblatihi fa idza sajada ghamazani, idan ya zo sujjada sai ya zungure ni, sai ya yafice ni da hannunsa. Fa qabattu rijlayya, ni kuma sai in nade kafafuwana. Fa idza qama, idan ya miƙe, basattuhuma, sai in sake miƙe su. Sai take cewa wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabihu. Yawma idhin, ma'anar yawma idhin hina idhin, ba wai yawma na yini ba, tunda ai ba a kunna fitila da rana.
Ana kunna fitila ne da daddare. Saboda haka yawma idhin ay hina idhin, kamar da Ibnu Abdul Barri a cikin littafin al-Istizkar ya nusar akan haka. Yace wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabih, gidaddaji a wannan lokacin babu ainihin fitilu. Tana nufin ta faɗi uzuri wanda har ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ya fitatta da hannunsa in ya zo sujjada. Me yasa yake yin haka? Wani zai ce to menene ta naɗe kafan mana? Me yasa sai koyaushe ya zo sujjada sai ya fice ta ya zungure ta da hannunsa? Sai ta ce saboda a lokacin babu fitulu, ballantana ta san cewa yanzu zai tafi sujjada, bara ta naɗe. Wannan ta faɗi haka domin ta ba da uzuri da ya sa har haka ta faru. Sannan da ta ce wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabih, babu fitulu a wannan lokacin. Wannan ya nuna lokacin da take ba da hadisin an samu fitulun. Lokacin da take faɗar wannan hadisin fitilun sun samu, tunda ta ce yawma izin a wancan lokacin babu fitilu. Kaga kenan a lokacin da take gayawa wanda take gayawa hadisin shine Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, shine ya rawaito hadisin daga wajenta. Hadisi na biyu kuma ruwayar Urwa ce, Hisham an Urwa an Aisha. Saboda haka a lokacin da take faɗa a lokacin fitilu sun samu, domin bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya, Allah ta'ala ya yi wa ainihin sahabbai buɗi, ya buɗe musu duniya. Futuhat da aka samu, musulunci ya shiga garuruwa da ƙasashe, ya zama na kuɗin zakka da kuɗin haraji yana zuwa wato akai-akai. Saboda haka sun samu yalwa. To tunda Allah ta'ala ya yalwata musu, sai suka yalwata wa kansu. Saboda haka da can babu fitilu, sai ya zama na kowane gida yanzu suna da fitilu. Saboda haka yayin da take gaya wa shi Abu Salama hadisin nata, tana gaya masa ne a lokacin akwai fitilu, sai take so ta gaya masa cewa to hakan ta faru saboda a wancan lokacin ba mu da fitilu a gidan daji. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka rayu a wancan lokaci. Don haka a cikin duhu yake sallar. Wani hadisi ya ƙunshi mas'aloli da shi da hadisin na biyu, duk hadisai ne guda biyu kuma dukkan su abu ɗaya suke magana. A hadisin ta na biyu da take cewa ta kasance tana Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana sallah, ita kuma tana tsakaninsa da alƙibla, ala firashi ahlihi, tana kwance akan shimfiɗar iyalansa, wato shimfiɗar ta wadda take kwanciya akai, i'tirazati, kwanciya irin ta jana'iza, wato daga damansa zuwa hagunsa. Wannan hadisi ko waɗannan hadisai Imam Bukhari kamar da muka ce ya kawo shi a nan gurin a ƙarƙashin babin sallah akan shimfiɗa, as-salatu alal firash, sallah akan shimfiɗa wacce ba ta da alaƙa da ƙasa, wato kamar abin da ya shafi al'adim, wato a fata ko shimfiɗa ta asuf, gashin dabbobi. Kaga wannan ba shi da alaƙa da ƙasa, ba kamar wato shimfiɗa akan wato shimfiɗar tabarma tana da alaƙa da, amma gashi abin nan fata da abin nan ba ta da alaƙa da ƙasa. To duk da ya tabbatar da cewa ba nan ba makaruhi ba ne kamar yadda wasu ke faɗa cikin malamai cewa makaruhi ne, cewa ka yi sallah akan shimfiɗa ba makaruhi ba ne, ko da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam masallacinsa ba shimfiɗa saboda rashin wadatar hakan ne, kamar yadda muka karanta a hadisin baya. Ko ba karɓar bakuncinsa aka yi sai a rasa ma abin da za a kawo masa sai tsohuwar shimfiɗa, kamar yadda ya faru a gidan Ummu Sulaim. Saboda kaga ba isassun shimfiɗa a gidan daji ma, bare kuma har a kawo a shimfiɗa a masallaci. Saboda haka masallacinsa ya zama babu tabarma. To wannan ba shi yake nuna cewa sallah akan shimfiɗa makaruhi ne ba, ko sallah akan shimfiɗa wani abu ne na 'yan duniya, a'a. Shi yasa Imam Bukhari ya ta kulla waɗannan babubbuka, ya kawo irin waɗannan hadisai don ya tabbatar da wannan. Da haka mas'ala ta farko ita ce sallah akan shimfiɗa, wanda Imam Bukhari saboda ita ne ya kawo wannan hadisi. Ibn Rajab yake cewa hujjar anan inda za ta samu a cikin wannan hadisi shine Aisha radiyallahu anha ta kasance tana bacci akan shimfiɗar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi da ita suke kwanciya su yi bacci akai.
Yakan tashi cikin dare ya fara sallar qiyamul laili, ita kuma lokacin tana bacci tana kwance a gabansa akan wannan shimfiɗa, ƙafafuwanta kuma suna nahiyar alƙiblarsa inda yake sujjada. Idan ya zo sujjada sai ya zungure ta ko ya fice ta ta naɗe ƙafafuwanta don ya yi sujjada a inda ƙafafuwanta suke. Kaga wannan ya nuna kenan yana yin sujjada a wani ɓangare a gefen wannan shimfiɗar da take kwance a kai, ƙafafuwanta suna kai. Duk da cewa zai yiwu ya kasance shimfiɗar ba ta da tsawo, ƙafafuwanta sun zoɓa har ƙasa, ya zama na gurin da ya sujjada ɗin ƙasa ce. Amma Imam Bukhari ya fi rinjayar da cewa a kan shimfiɗan ne, wato ba a ƙasa ba ne, ƙafafuwanta a kan shimfiɗan ne kamar yadda wasu ruwayoyi suke nuna haka. Akwai ruwayar Ubaidillah Ibn Umar an al-Qasim anna Aisha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli fataqa'u rijlayya bayna yadayhi aw bihidha'ihi fayadribuha fa aqbiduha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, wannan ruwayar Qasim ne, Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr. Aisha ta faɗa hadisin ga mutane da yawa, ta faɗe ta ga Urwa, ta faɗi hadisin ga Abu Salama ibn Abdurrahman, ta faɗa wa Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr. Saboda ka ta yi ta ba da hadisin. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah sai ya zama na kafafuwa na sun shimfiɗu a gabansa, fa yadribuha, in yazo sujada sai ya daki kafafuwa na, fa aqbiduha, ni kuma sai in nade kafafuwa. To wannan ita ce mas'ala ta farko wanda a baya mun yi dogon bayani akan wannan sallah akan shimfiɗa. Mas'ala ta biyu ita ce mutum ya yi sallah, wato ya sa matarsa a gaba ya yi sallah. Wannan hadisi ya nuna cewa wanda ya yi sallah matarsa a gaba, a gabansa, kuma ita ba sallar take tare da shi ba, to sallarsa ta yi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ta a gaba tunda kafafuwanta a gabansa suke, saboda haka yayi sallah a daidai wannan, a irin wannan yanayi, kuma wanda ya tabbatar da cewa sallah a irin wannan yanayi ta yi. Malaman da suka yi nassi akan haka kuma suka yi hujja da wannan akwai Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, akwai Imam Ahmad, akwai abokinsa Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahuya rahimahumullah. Ibn Rajab yake cewa la na'lamu khilafan, ba mu san akwai saɓani akan wannan ba, cewa dan mace tana gaban mutum ya sa ta yi sallah, ya sa abin nan, ya sa ta a gaba ya yi sallah, sallarsa ta yi, ba mu san wani yana sabawa ba. Imam Ahmad ya yi nassi akan wannan, ya yi kuma hujja da wannan hadisi na Aisha. Imam Shafi'i yana ga makaruhi ne mutum ya yi sutura da mace a sallarsa. Mu fahimci bambanci tsakanin sallarsa ta yi da kuma makaruhi ne. Imam Shafi'i bai ce sallar ba ta yi ba. Can baya mun ce babu saɓani akan sallar ta inganta. Imam Ahmad yana ga ja'iz ne, babu laifi, amma Imam Shafi'i shi yana ga makaruhi ne mutum ya yi sutura da mace a sallarsa, saboda yana ganin wannan zai iya fitina shi mai sallan ko ya shagaltar da zuciyarsa. Alqadi Iyad ba maliki ne, a cikin littafinsa Ikmalul Mu'lim sharhin Sahih Muslim yana gaya mana cewa Imamu Malik shi ma ya karhanta haka. Imamu Malik shi ma yana gama karuhi ne, amma ba wai suna cewa sallah ba ta yi ba ne, sallah ta yi, amma suna gama karuhi ne. Kuma su hujjar su dai kawai a nan shine cewa kada wani abu ya shagaltar da mutum ko ya sa shi wato zuciyarsa ta zama ta kasu biyu. Shine Qadi Iyad yake cewa wa karahatu Malikin wa ghairihi min al-ulama'i an tuj'ala al-mar'atu sutratan dhalika li khawf al-fitnati biha. Ce abin da yasa Imamu Malik da waninsa kamar Imamu Shafi'i suke ga makaruhi ne a sutura da mace don gudun kada ta zama fitina, mutum ya riƙa tunaninta ko ya shagala da kallanta lokacin yana sallah. To kuma annabi yayi, sai suka ce wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi khilafi hadha fi milki arabihi. Annabi ya fi kowa danna zuciyarsa, saboda haka shi ba haka yake ba. Suka ce sannan kuma da daddare ne, Shi sallarsa a da daddare abin ya faru, saboda baya ganin jikinta, baya ganin shakhsaha, la yara shakhsaha, baya ganin gaggan jikinta. Saboda haka mata ce wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabih, kuma gidaddaji a wannan lokacin babu fitulu. Shi yasa Ibn Rajab ya ce to ko da batun karhanci din da aka ce Imam Shafi'i ko Imam Malik sun faɗa dangane da wannan aiki, ya ce ya kamata a sa masa ƙaidi, a ce idza kana bi haythu yanzuru ilaiha, makaruhi ne idan yana kallanta. Fa amma in kana fi zulmatil layli, amma in cikin duhun dare ne kamar yadda yake cikin hadisin Aisha, faqad umina min zalika, to an amincewa wannan, saboda haka ba matsala. Wato kada a faɗi karhancin a sake, a ce makaruhi ne mutum ya sutura da mace, ce a to in an ra'an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, in an ce kada a yi saboda khawful fitna, to ya kamata a ce idan akwai duhu ba a ganin ta babu komai. Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ba su bambance tsakanin nafila da farilla ba, wato karhancin da suka faɗa babu, suka ce babu bambanci tsakanin nafila, wannan sallar ta dare ta nafila ce, suka ce babu bambanci tsakanin nafila da farilla. Amma Imam al-Bukhari shi babin da ya kawo babu salatu tatawwu'i khalfal mar'ati, kaga ya kawo kaidan tadawwi, wato sallar nafila, kamar yana bambance tsakanin sallar nafila da sallar farilla, cewa sallar nafila ce aka samu wannan saukin amma ba sallar farilla ba. A fahimtar shi Imam al-Bukhari, shi yasa ya kawo babu salatu tatawwu'i sai ya ce khalfal mar'ati, sai ya kawo sallar tadawwi, bai ce salat khalfal mar'ati, sai da ce salatu tatawwu. To akwai irin wannan nassin shi ma daga Imam Ahmad, akwai a wata ruwaya. To kaga anan sun ɗauki aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a matsayin khususiyya ce, a matsayin khususiyya ce, cewa wannan abin ya keɓanta da shi ne sallallahu alaihi wa sallama, bai kamata a ƙiyasta wani tare da shi ba. Amma Ibn Rajab yana cewa wa hadhihi da'wa la dalila alaiha, cewa wannan khususiyar Annabi ce babu dalili. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama a fi maqamit tashri' yana yin abin da za a fahimci wani abu na shari'a ne a wajensa, ba yana yin wani abu da ya keɓanta da shi ba. In har ya keɓanta da shi to dole sai an samu dalili wanda yake nuna cewa wannan hukuncin da shi kaɗai ya keɓanta. Amma idan muka kula ta Aisha radiyallahu ta'ala anha ba da ma labari take akan da wannan a matsayin hujja, kamar yadda zamu gani a nan gaba, hujja ma ta yi da wannan labarin nata, ba kawai ta sake shi ba. A matsala ta uku shine salatul rajuli wa imra'atihi bi muhadhatihi, mutum yayi sallah tare da matarsa tana gefensa, wato sallah take yi shi ma sallah yake. Akwai bambanci tsakanin wannan matsalar da muka wuce, ita kwance take ba sallah take yi ba, to idan kuma sallah take yi shi ma sallah yake, amma tana gefensa, sallah ɗaya suke yi kuma babu wani abin da ya raba tsakaninsu, babu wani labule ko wani kyalle da ya raba tsakaninsu. To ya irin wannan sallar su ta yi in sun yi a haka, an dai san cewa ita mace in za a yi sallah da ita a bayan namiji take, ba a gaba take ba, a bayan namiji take. To sai suka yi sallah, ko watakila saboda ɗakin yana da kunci, ba zai yi wata tsaya a bayansa saboda ba yalwataccen ɗaki, ko falon an cika shi da kujeru, ko ɗakin ga gado ga waye. Saboda haka za su yi sallah ta ƙiyamun laili ko wani abu, ba yadda za a yi ta koma bayansa, to tana iya koma gefensa. To ita ce mas'ala ta biyu. Imam Malik da Shafi'i da Abu Thawr da dama daga cikin Hanabila suna ganin cewa babu matsala, sallah ba za ta ɓace ba dan an haka. Suna cewa la taqtu salatu wahidin minhuma, sallar su ba za ta ɓace ba, ma'al karahati lirrajuli fi musafatiha, amma makaruhi ne mutum haka ba gaira ba dalili ya zama yayi sahu da matarsa a sallah. Amma da za su yi tana gefensa, sallarsa a gurin waɗannan malamai suka ce bata ɓace ba, kamata yi ta koma baya shi yana gaba. Amma in har da za su jeru, to suka ce sallarsa ta yi amma ya yi makaruhi.
Amma wasu daga cikin malamai kamar Abu Hanifa, kamar Sufyanu Thauri, su suna ga sallarsa ta ɓaci. Sallarsa ta ɓaci. Wasu daga cikin Hanabila su ma suna da wannan ra'ayi. To amma haka suka saki maganar cewa in dai aka yi sallar a haka shi sallarsa ta ɓaci. Ita ba su kawo maganar sallarta ba. Ita sallarta kamar Hanafiya suna rarrabawa, ce sallarta ta yi, shi tashi ta ɓaci. Shi ne liman, shi ya kamata ya ce ta koma baya. To sai da ya ƙi faɗa haka, shi abin sai ya safe shi shi kaɗai. A wasu malamai suka ce ya kamata a bambance, ko da za a faɗi cewa sallarsa ta ɓaci, ya kamata a bambance da wanda shi ya riga ta farawa da wanda ita riga shi farawa. Wato idan shi ya riga ta farawa, ya fara sallarsa shi kaɗai, kawai na cikin sallah sai ta zo ta tsaya kusa da shi tana sallah. Kaga a nan shi ba shi ya abin nan ba, bai kamata a bata masa sallah ba. Sabanin a ce ita ce ta fara sallah, shi kuma ya zo ya abin nan, ko kuma suka fara tare. To wasu suka ce ya kamata ya zama na an kawo wannan kaidin. Akwai ruwaya da Muhammad ibn Nasir ya kawo a cikin littafin Qadarus Salah, Ta'zimu Qadarus Salah, daga Hassan ibn Ibrahim. Hassan ibn Ibrahim ɗaya daga cikin malaman tabi'ai. An tambaye shi game da mutumin da ya yi sallah amma ya sa wata sutura haka a gabansa, ko kuma ma bai sa sutura ba, ya sa sutura ko bai sa sutura ba, sai wata mata daga bayan ya zo ya fara sallah sai ta zo sai ta fara sallah a gabansa. Wannan mas'alar ta fi bayyana a irin in ka je umara, musamman in ka je Makka, tun yana sallah sai ya ga mace a gabansa ita ma tana yi, musamman an gama dawafi, irin abin nan ɗin nan da ake, musamman lokacin runtsi, lokacin cikowa, sai ga cewa yana sallah wata ta zo ta dasa sallah a gabansa. To yaya sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Ita ce matsalar da malamai tun farko suka tattauna. To shi an tambaye shi game da mutum da yake sallah, ya fara sallah bai sa sutura ba, ko ya sa sutura ne, mace ta zo ta tsaya a gabansa, hal tafsudu salatuhu, sallarsa za ta ɓaci? Sai Sufyan Thauri sai yake cewa in lam yurakkiz fasada salatu, in bai sa sutura ba ta zo ta tsaya ta kama sallah a gabansa, sallarsa ta ɓaci. Sai shi Ibrahim ibn Hassan sai yake, Hassan ibn Ibrahim sai yake tambaye, sai ce to idan kuwa ya sa bayan ya ga ta zo tana sallah a gaban shi sai ya jefa hularsa ko ya jawo wani abu kusa da shi sai ya sutura, nan ma sallarsa ta ɓace? Sai ya ce a'a, inda har ya riga ya sa sutura kuma shi kenan sallarsa tana nan. Haka nan Imam al-Auza'i shi ma an ruwaito game da daga gare shi, shi ma yayi fatawa game da wannan matsala, game da matar da take abin da take bin mijinta sallah, za ta tsaya a bayansa. Ce fa in daqa makanuhuma, ya ce amma idan gurin da za su yi sallah yayi musu kunci, wato sun takuru, qamat an yaminihi, sai ya ce to ta tsaya a damansa, wa ja'ala bainahuma sutra, amma su sa sutura tsakaninsu. Fa in kana fi baitin fa sallat imra'atun fi nahiya, in a ɗaki suke ta koma can gefe, shi kuma yana can gefe, fala yasudu zalika bi zalika salatu, ce sallarsa ba za ta ɓaci ba da wannan. Wato in ya zama akwai tazara, ɗaki ne mai faɗi, taƙila yana da tsawo amma ba shi da abin nan, sai ta tsaya can gefe, shi ma tsaya can gefe, to abin da yana ganin cewa sallar ba matsala ta yi. Akwai maganar Qadi Iyad cikin Kitabul Mu'lim game da wannan hadisin, ya ce wa fihi dalilun ala anna muhadhatil mar'ati fi salati lil musalli la tufsidu salatahu. Ya ce wannan hadisin ya nuna mana cewa mace ta tsaya kusa da namiji lokacin da yake sallah, ko tana kusa da shi lokacin da yake sallah, ce sallarsa ba za ta ɓace ba. Kanat ma'ahu fi salatin amla, tare suke sallar ko ba tare suke sallar ba, shi yake sallarsa amma ita ba sallah take ba. Qadi Iyad ya ce wannan hadisin ya nuna mana sallah ba za ta ɓace ba, khilafan li Abi Hanifata, sabanin ra'ayin Abu Hanifa da waɗanda suke tare da shi na cewa sallah ta ɓaci.
Hujjarsa cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana mutum ya yi sallah kusa da mace, abin a gefen mace, ko mace ta yi sallah a gefen namiji, ana buƙatar su koma baya ne. To shi Alqadi Iyad ya ce mu a wajenmu wannan mandubi ne, ba wajibi ba ne. Shi ya ce a wajenmu mu, wato su Malikawa, mandubi ne ba wajibi ba ne. To ala haƙiƙa mace ta koma baya yayin da ake abin da sahunta ya zama a baya, fil asl wajibi ne, ba wai kawai mandubi ba ne, wajibi ne. Amma idan akwai wata larura da za ta sa wato ta zama kusa da mijinta yana sallah, ta zama tana kusa da shi saboda kuncin guri babu inda za ta tsaya, to wannan babu komai, kamar yadda wasu malamai suka ambata, kamar yadda ya gabata a fatawar Sufyan Thauri, shi karan kansa ya yarda cewa idan akwai kunci babu wani abu. Amma al'asulu shine sahun mace yana baya, kamar yadda ya gabata a hadisin da muka karanta na sallar Annabi sallallahu alaihi wa sallam a gidan Ummu Sulaim. Mas'ala ta uku ita ce, mas'ala ta huɗu, afwan, mas'ala ta huɗu shine wato taba mace ba tare da sha'awa ba yana lalata alwala. A gurin Shafi'iyya, duk wanda ya taba mace ko ya sani ko bai sani ba, ko da ba da sani ba, alwalar shi ta kare, alwalar shi ta kare. Shi yasa za ka ga duk 'yan Shafi'iyya in aka zo, in ku kula a hajji ko a umara, za ku ga wato suna sa safa a hannu saboda kada wajen dawafi ko ta taba namiji ko shi namiji ya taba jikinta, alwalarta ta kare ko alwalar shi ta kare. Sai ga cewa suna yawo da safa a hannu, saboda wannan shine mazhabarsu, cewa duk mutumin da ya taba jikin mace da sha'awa ko ba sha'awa ba, da ya sani ko bai sani ba, kawai alwalarsa ta kare. To kaga wannan akwai matsala. To wannan hadisin, kamar yadda Ibnu Battal a cikin sharhinsa da Sahih Bukhari yake cewa, faɗar da take cewa warijla ya fi qiblatihi fa iza sajada ghamazani, kafafuwa na miƙe shi aka alƙiblata, amma in ya zo sujada sai ya taɓo ni. Wannan maganar da ta yi ta nuna cewa annal mulamasata bil yadi la tanqudu wudu tahara, mutum ya taba mace da hannunsa ba da sha'awa ba baya warware alwala. Yace li anna al asla fi ar-rijli alla takuna bila ha'il, saboda asali ba zai yiwu ba a ce zaka tafi ko zaka zauna ko kana gidanka sai ka sa safa ko ta hannu ko ta kafa. Al'asulu shine ka tsaya ba shafar, sai wani dalili zai sa ka sa safar. To saboda in aka ce a nan ai akwai wani abu tsakanin kafarta da hannunsa, wato akwai wani kyalle, to sai an ka dalili, dan akwai wanda suka ƙoƙarin su ce ai akwai kyalle, saboda haka da ya taba ta din ba wai jikinta ya taba ba, ya taba ta rufa kafarta, saboda haka ya taba abin nan kyallen da ta rufa da shi, bargonta. To kaga wanda yana buƙatar dalili, yana buƙatar dalili. Shi yasa Al'allamatul Qinnauji a cikin Aunul Bari bi sharhi Adillatul Bukhari yake cewa wannan amsar da suka yi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ba sai da ha'il, wato akwai shamaki tsakaninsa da kafarta, yace akwai takallufi a ciki, wato jawabi ne wanda yake kunshe da takallufi, kuma wa mukhalafatu lizahir, ya saba wa zahirin hadisin. Wal aslu adamul ha'ili, asali shine babu wani kyalle fil rijli wal yadi urfan, kamar yadda aka sani a al'ada, haka kawai mutum ba zai riƙa yawo kuma har a ɗakinsa yana sanye da safa ba ko wani kyalle ya rufe hannunsa ko kafarsa. Ce kuma a ce wannan khususiya ce, dan akwai wanda suka ce khususiyar Annabi ce, shi ba matsala. To da'awar khususiya ma anan ita ma in ba da dalili ba da'awa ce. Wadda'awi ma lam tuqimu alaiha albayyinat abna'uha adiya'u. Haka kowace da'awa ba za ta karɓo sai an ka dalili. In kuka ce khususiyya ce, al-aslu fi af'alin nabi sallallahu alaihi wasallam al-uswa, wa lakum fi rasulillahi qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Wato asali ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ai koyi da shi. In aka ce abu kaza ba a koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sa, to an samu wani dalili ne da ya nuna haka. Amma in ba a samu ba, to an ya shiga qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To kaga nan aka ce ai khususiyyar sace shi zai iya taba Nana Aisha yana sallah ba kuma matsala. To yana buƙatar aka dalilin da ya nuna cewa khususiyyar ne. In babu, to ya shiga cikin qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuma shi maqamut tashri' ne nan, yana yin abin da al'umma za ta gani ta fahimci shari'arta. Wannan shine al'asul. Annabi sallallahu alaihi wasallam huwa fi maqamit tashri' la fi maqamil khususiyya. Ba ya zo ba ne yayi ta yin khususiyya, ya zo ne ya kawo abin da yake shari'a al'umma sa ta gani ta koyi da shi. Saboda haka in yayi abu shine asali ai koyi da shi, sai in an samu dalilai wanda suke nuna cewa wannan na annabi ne shi kadai, khalisatan laka min dunil mu'minin. Saboda haka abin nan magana sahihiya ita ce taɓa mace haka kawai baya warware alwala sai idan ya kasance akwai sha'awa tattare da shi, kamar yadda ya zo a maganganun Malikiya. Mas'ala ta biyar ita ce sallah a gaban mutumin da yake bacci. A nan ba maganar mace ake ko abin nan ba, wani ne yana bacci ka zo ka kama sallah ka yi sutura da shi. To shi ma a wani hadisi nata da ma wasu hadisan sun nuna cewa ana iya yin sallah, ana iya yin sutura da mutum yana bacci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sutura da Nana Aisha tana kwance tana bacci, haka nan ya yi sutura da matarsa Maimuna, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim da Musnad al-Imam Ahmad, hadithin Maimuna bint al-Harith umm al-mu'minin radiyallahu anha annaha kanat takunu ha'idan la tusalli, takan zama mai haila ba ta sallah, wa hiya muftarishatun bi hidha'ihi bi hidha'i masjid rasulillah, tana kwanci a daura da gurin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yusalli ala khumratihi, yana sallah akan shimfidarsa. Idza sajada asabani ba'd thawbihi, hatta ce idan ma yayi sujada wani ɓangare na rigarsa sai ya taba ta, wani ɓangare na tufafinsa sai ya sauka a jikinta. Kaga ya nuna dab da shi take. Ibn Battal a cikin sharhin Sahih Bukhari yake cewa as-salatu khalfan na'imi ja'izatun, mutum yana bacci ka zo ka dasa sallah a bayansa ya halatta. Yace illa anna ta'ifatan min al-ulama'i karihaha, amma wasu daga cikin malamai, wani ɓangare na malamai sun ce makaruhi ne, khawfa ma yahduthu min an-na'imi, saboda wani abin zai iya faruwa da shi wannan mai baccin, fa yashghalu al-musalli, ya ɗauki hankalin mai sallah, aw yudhikahu, ko ya sa shi dariya. Zai iya zama yana bacci sai ya yi rihi, kai kuma sai ka ji karan fitar rihinsa sai ka yi dariya, sama abokin wasa ne. To kaga gudun kada a samu haka sai suka ce to makaruhi ne. Kaga in har mutum ya yi dariya kuma sallah ta ɓaci. Shi yasa Imam Malik yake cewa la yusalli ila an-na'imi illa an yakuna dunahu sutra, sai akwai shamaki tsakaninsa da shi to sai ya sallah, amma kai sallah a bayansa. Wannan ita ce magana Tawus almajirin Ibn Abbas. Mujahid Ibn Jabr an ruwaito daga wajensa yana cewa usalli wara'a qa'idin ahabbu ilayya min an usalliya wara'a na'imin. In yi sallah a bayan wanda yake zaune, wato ba bacci yake ba yana zaune, ya fi soyuwa a gare ni sama da in yi sallah a bayan mai bacci. To bayan Ibn Battal ba maliki ne, bayan ya kawo waɗannan maganganu sai ya ce wal qawlu qawlu man ajaza zalika, magana dai a bar karɓa ita ce maganar wanda ya halatta yin hakan, lissunnati thabitati bi jawazihi, saboda sunnar da ta tabbata mai nuna halaccin haka. Wato aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna halaccin haka, don haka cewa makaruhi ne bai taso ba, cewa kada a yi bai taso ba. Wannan shi ne abin da Imam Bukhari ya yi babi a kansa, ce babu salati khalfan na'ibi, ya kuma kawo wannan hadisin Aisha da cewa ta yi sallah, Annabi ya yi sallah tana gabansa tana bacci, da hadisin Maimuna, hadisin Aisha afwan, bai kawo hadisin Maimuna ba. Akwai wani hadisi a cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Abdullahi dan Abbas. Hadisin yana cewa la tusallu khalfan na'imi wala almutahaddisi, Kada ku yi sallah a bayan mai bacci da mai hira, mai surutu ko mai magana. Wani hadisi da'ifun ne bi ittifaqil huffaz. Malamai kakaf masana hadisi sun yi ittifaki akan cewa hadisi ne da'ifi, hadisi ne wanda bai tabbata ba, kamar yadda Imam Nawawi ya ambata, kuma abin nan Al-Munziri ko kuma Al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan ya kawo hadisin, ya faɗi illolinsa. Hadisi ne da bai tabbata ba. Saboda haka babu inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani a yi sallah a bayan mai bacci. Amma Imam Al-Khattabi ya yi magana dangane da wanda yake gabanka yana hira ko yana surutu. Ya ce fa amma salat ila almutahaddithina, mutum ya sa masu hira a gabansa yana sallah. Ya ce faqad karihaha ash-Shafi'i wa Ahmadu. Imam Shafi'i ya ce makaruhi ne yin hakan. Me yasa? Suka ce min ajli anna kalamahum yashghalu al-musalli, hirarsa za ta ɗauki hankalin mai sallah. Wani aikace hakan ne, in ka sa mutum mutane biyu, uku, huɗu a gabanka suna hira, kai kuma ka zo ka tar da kabbarar sallah, to za su riƙa ɗaukan hankalinka, za su riƙa jan hankalinka, maganganun da suke za su riƙa jan tunaninka. To shi yasa waɗannan malamai suka ce to makaruhi ne mutum yayi wannan. Suka ce kuma kana Ibnu Umar la yusalli khalfa rajulin yatakallam illa yawm al-jum'a, baya yadda yayi sallah a bayan mutumin da yake surutu sai a ranar juma'a ne. A ranar juma'a akan samu mutane, musamman a wancan lokacin mutane sukan zo masallaci kafin liman ya zo, sukan ɗan koma gefe haka suna magana a tsakaninsu. To in juma'a ne yakan yadda ya sallah a irin haka, amma in ba haka ba baya yadda. To wannan yana cikin littafin Tarhu Tathrib na al-Iraqi. Saboda haka sallah a bayan wanda yake bacci ta halatta, ta halatta ka yi sutura da wanda yake bacci ka yi sallah a bayansa. Duk da wasu malamai sun ce makaruhi ne, amma dai maganar da sunna ta tabbatar, hadisin Aisha ɗin nan da kuma hadisin Maimuna ya tabbatar da cewa babu matsala. Idan an ware wanda suke hira su an karhanta saboda za su riƙa ɗaukan hankalin mai sallah. Kaga mai bacci wannan ba zai ɗau hankalinka ba, amma mai hira wannan zai ɗau hankalinka. Sai mas'ala ta shida ta ƙarshe a wannan hadisin. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta kafa hujja da wannan hadisin kan cewa mace ba za ta yanke wa mutum sallah ba. Kun san akwai hadisai da suka zo waɗanda suke nuna cewa idan mutum yana sallah mace ta gitta gabansa, ko kare ko jaki, to sallarsa ta katse, ta yanke. To an samu daga Aisha, Imam al-Bukhari da Muslim da waninsu sun ruwaito daga Aisha, an ambata mata abin da yake katse sallah, aka ce alkalbu wal himaru wal mar'atu, da kare da jaki da mace. Faƙala sai Aisha ta ce shabbahtumuna bil humri wal kilab, haka kuka haɗa mu, kuka kwatanta mu, kuka samu a layin karnuka da jakuna. Wallahi sai ta rantse, ta ce na rantse da Allah, laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama yusalli, na ga annabi yana sallah, wa inni ala sariri bainahu wa bainal qiblati, ina kan gadan kwanciyata tsakanina da shi da alqibla, muttaji'atan, ina kwance ina kishingide, fatabdu li alhaja, in sai buƙata ta taso min, fa akrahu an ajlisa fa udhiya annabi sallallahu alaihi wasallama, sai in bana so in tashi zaune kada in cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam, fa an sallu min indi rijlaihi, sai in wato ja jiki in sadada ta jikin kafafuwansa sai in fita. Wato sai ta kore maganar wannan da wannan hadisin, wato su mata ba sa ciki, ba ta kore jakai da karnuka ba, amma dai ita dai ta san annabi ya yi sallah tana gabansa. Ba za a ce taqta'u salata al-mar'atu. To amma abin da ta kore ɗin nan ya tabbata, ya tabbata hadisin Abu Dharr, hadisin Abu Dharr wanda yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin littafan sunan gaba ɗaya, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i da Ibn Majah. Hadisin Abdullahi ibn Samit daga Abi Dharr. Abi Dharr ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce Idza qama ahadukum yusalli fa innahu yasturuhu idza kana bayna yadayhi mithlu akhirati ar-rahli. Idan ɗayan ku ya tashi yana sallah, to a kwatankwacin itacen siddi zai iya zaman masa sutura. Fa idza lam yakun bayna yadayhi mithlu akhirati ar-rahli, idan babu kwatankwacin itacen siddi a gabansa, fa innahu yaqta'u salatahu al-himaru, jaki na iya katse masa sallah, wal mar'atu, da mace, wal kalbul aswadu, da bakin kare. Qultu, Abdullahi ibn Samit sai ya ce, ya Aba Dharr, ma balul kalbi al-aswad min al-kalbi al-ahmar min al-kalbi al-asfari? Me ya faru ne aka ware bakin kare, ga farin kare, abin nan, ga jan kare, ga abin nan fatsin kare, me yasa sai aka ware baki? Qala ya ibn akhi, sai ce ya dan uwana, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kama sa'altani, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda ka tambaye ni ɗin nan. Fa qala al-kalbu al-aswadu shaytan, ce ai bakin kare shaydan ne. To idan muka kula waɗancan abubuwa duka uku da aka faɗa, kana shaytanu yastahibuha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana cewa idan muka ji kukan jaki mu nemi tsarin Allah daga shaidanu, fa ina ra'ati shayatin, kaga shaidanu na matsarsu. Haka nan idan mace ta fito, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam istashrafaha shaytan, shaidan sai ya bi ta da ya samu tarko. Kaga ita ma sanda za ta fita ta kama hanya tana tafiya, to a wannan lokacin shaidan ya zai bi ta. Kaga wannan duk zai nuna maka illar guda ɗaya ce, illa ce guda ɗaya. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya ce bakin kare, saboda bakin karen shine yake tare da shaidanu. Wasu sun ce shaidanun ne suke rikida a sifa ta bakin kare, wasu kuma suka ce a suna shigar baƙaƙen karnukan ne. Yasa a wani hadisi aka ce a kashe a bakin kare, to amma akwai matsala ka kaso wani shaidani kuma. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ya ce yaqta'u as-salata al-mar'atu wal kalbu wal himaru. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqta'u as-salata al-mar'atu wal kalbu wal himaru, da mace da kare da jaki suna katse sallah, wato idan suka shuɗa ta gaban mutum. Haka nan Imam Ahmad da Ibn Majah da Ibn Hibban sun fitar da hadisi daga Abdullahi ibn Mughaffal, shi ma kamar hadisin Abu Huraira da lafazinsa daidai wa daida, yaqta'u salata al-mar'atu, yaqta'u as-salata al-mar'atu wal kalbu wal himaru. To wasu sun saba ma wannan. Imam Ahmad ya yadda da cewa al-kalbu yaqta'u as-salah, ya ce wa fil mar'ati wal himari fi qalbi shay, wa fil qalbi min al mar'ati wal himari shay. Saboda yana ga akwai hadisin Ibn Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, Ibn Abbas ya wuce da jakinsa ta tsagabaninsu. Mun karanta shi a baya. Yace to wannan hadisin ya hana shi ya shigo da maganar jaki. Mace kuma hadisin Aisha. Hadisin Aisha gashi ta yi abin nan. Ba ma Ibn Taymiyyah abin da yake cewa a cikin Majmu'ul Fatawa na 21, shafi na 16, Ibn Taymiyyah yake cewa allazina khalafu ahadith al-qat'i lis-salati, waɗanda duk suka saba wa hadisin cewa sallah ta ɓaci, lam yu'ariduha illa bi tad'if ba'dihim wa huwa tad'ifu man la ya'rifu al-hadith. Ba su samu abin da suka rushe waɗannan hadisan da suka nuna sallar ta katse ba, sai dai da raunanawar wasunsu da suka yi wa hadisan, kuma waɗannan masu raunanawar ba malaman hadisai ba ne, wato raunanawa ce ta waɗanda ba su san hadisi ba. Kama zakara ashabuhu, kamar yadda malaman hadisin suka ambata, aw bi an araduha bi riwayatin da'ifatin an annabi sallallahu alaihi wasallama, ko su kawo hadisai da'ifai wanda ba su tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama su gwara su da hadisan da suka tabbata, kamar hadisin la yaqta'u salata shay'un. Akwai wani hadisi da bai tabbata ba, yana cewa babu abin da yake katsa sallah. Ko dai su kawo irin wannan hadisan da ba su tabbata ba su ce za su gwara su da hadisan da suka tabbata, wanda wannan ba abu ne mai karbuwa ba.
Aw bima ruwiya fi zalika an sahabati, ko su kawo abin da aka ruwaito daga sahabbai kamar Aisha ɗin nan ke cewa ita bata yadda mace tana abin nan ba, ko su kawo irin wannan. Wa qad kana as-sahabatu mukhtalifina fi hadhihi al-mas'ala, sahabbai ko sun yi saɓani a wannan mas'ala. To tunda sun yi saɓani, wasu sun tabbatar, wasu sun kore, to sai a koma a ga wane ne yake da dalili cikin su, mai tabbatarwa ne ko mai korewa ne. Amma ɗaya maganarsa haka tsuranta ba za ta zama dalili ba. Abinda ta jingina da shi na dalili daga maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai bata ƙarfi, tunda sun yi saɓani. Yace ko dai su jingina da wata magana ta sahabi su kore katse sallar tare da cewa sahabbai ko sun yi saɓani akan mas'alar. Yace au bi ra'yin da'ifin law sahha lam yuqawim hadhihi al-hujja, ko mutum ya kawo wani ra'ayi, ra'ayinsa mai rauni wanda da ma ya inganta ba zai iya kokawa da wannan hujjar ba. Duk wani ra'ayi da zaka kawo wanda bai inganta ba zai iya kokawa da hujja ba. Akwai wanda ya taɓa yi min text bayan na gama fitowar rahama, sai yake cewa, malam, na ji ka ce mutumin da ya yi sallah shi kaɗai a bayan sahu sallarsa ba ta yi ba, amma ni a ra'ayina ina ga ta yi. Amma ni a ra'ayina ina ga ta yi. Na ce to kai ra'ayinka kake faɗa, amma ni ina gaya maka abin da manzo Allah ne ya faɗa. Ni ba ra'ayina, da ra'ayina ne da naka wannan cikin mu babu wanda zai iya cewa nashi yafi ƙarfi. Amma ni ina gaya maka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata li munfaridin khalfa as-saff. Me ma'anar la salata? Sallarsa ta yi? Kalmar in aka ce ka fassara la salata, zaka ce sallarsa ta yi ko sallarsa ba ta yi ba? To ya ce babu sallah ga wanda ya ware daga sahu. Wato akwai yiwuwar ya shiga sahu amma sai ya ware ya koma bayan sahu. Annabi ce la salata. To kuma kai ka ce a ra'ayina ni ta yi, da kaga akwai matsala. To shi da yake cewa au bi ra'ayin da'ifin law sahha lam yuqawim hadhihi al-hujja, ko mutum ya kawo ra'ayinsa mai rauni, ko da ra'ayin ya inganta ba zai iya kokawa da wannan hujja ba. Ce khususan mazhabul Ahmad, musamman ma mazhabin Ahmad da aka san sa da riko da abin da ya tabbata a abin nan. Al-Imam al-Ghazali, abin nan Muhammad, Sheikh Muhammad al-Ghazali, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin wani littafinsa, wani bakin littafinsa da ya bargaza, Allah ya gafarta masa, a Sunnan Nabawiyya bainal muhaddithin wal fuqaha, wanda a ciki yayi ta kwashe-kwashen sunnoni yana musu kwasar karan mahaukaciya. To a ciki da ya kawo hadisin Abu Dharr wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-himaru wal mar'atu wal kalbu al aswad, da mace da jaki da bakin kare. Sai yake cewa wal kilabu indana, wal kilabu kulluha indana sawa, mu a gurin mu duk karnuka ɗaya suke. Sa za a zo a ce wai kare, bakin kare ya warware sallah, mu karnuka duk ɗaya ne a gurin mu. To kaga nan inda ya karanta hadisin zai ga annabi yake martani ba wani ba, saboda tambayar aka an tambaye annabi, an tambaye shi ma balul kalbi al-aswad min al-kalbi al-ahmar wal kalbi al-asfar, fa qala al-kalbu al-aswad shaytan. Haka annabi ya faɗi illa, ya faɗi sababi, ya faɗi dalili. Amma kai ka ce kai duk a gurin kaɗai suke. Ya faɗi haka ne saboda gaba ɗaya na so ya kore hadisin ne, ya shafe shi, ya ce wannan hadisin bai kamata ma ana faɗarsa ba, saboda hadisin zai ci karo da batun 'yancin mata da daidaiton mata da maza. Ya za a zo a ce a cikin addinin mu ana kwatanta mace da jaki da waye da waye? Saboda haka mu ba za mu ji daɗin wannan hadisan ba. Saboda haka a dalilin irin wannan, saboda ya daɗaɗawa wasu maƙiya musulunci, to sai ya tattara hadisai da yawa, sai ya kwashe su ya zuba su a kwandon shara. To ya sha dai raddi ba kaɗan ba, an yi masa rududdugu rududdugu. Yana da ƙoƙarinsa da amfaninsa, musamman in yana raddi ga ilmaniyuna waɗanda suke cewa addini daban, shugabanci daban, ko siyasa daban, addini daban, ko irin masu ra'ayin gurguzu, ko irin masu ra'ayin jari hujja ko waye. To wajen raddi littafansa, wajen raddi ga waɗannan ya yi matuƙar ƙoƙari, ya yi matuƙar ƙoƙari. Amma in ya shigo cikin harkar hukunce-hukunce da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ana yake tabka taɓargazarsa.
Sheikh Yusuf al-Qaradawi babban malamin sa ne, kuma ya tasirantu da shi a wasu abubuwa, ya tasirantu da shi duk da dai bai kai yadda shi ya riƙa yi wa hadisai ibn karan maukaciya ba. Yusuf al-Qaradawi bai yi wannan ba, amma ya tasirantu da shi a cikin wasu abubuwa masu kama da wannan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bambance, ya tantance, ya rarrabe tsakanin waɗannan abubuwa. To dole ne kai a matsayinka na mumini musulmi wanda aka ce ka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam da'a da biyayya, ka sadu da ka miƙa masa, ka miƙa wuya. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ka sadu da ka saran da ka miƙa wuya ga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya hukunta. Saboda haka shi wannan hukunci kuma ya faɗi dalili, ba wai kaskancin ita macen ba ne, a saboda wannan illar shi shaidan yana da abin da yake wa mutane tarko da shi. Haka kuma kamar yadda aka sani, mace tana daga cikin abin da shaidan yakan iya halaka mutane da shi ko da yaushe. Saboda haka sukan bi su. Fa idza kharajat, kamar yadda annabi ce, istashrafaha shaytan. To wannan illar ita ce za ta sa har a nemi kai mai sallah ya zama akwai sira tsakaninka da a lokacin da kake sallah. To koda wannan ya wuce ta gabanka ba zai cutar da kai ba. Waɗannan su ne matsaloli guda shida da waɗannan hadisai guda biyu suka kunsa. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علمه شديد القوى.